Nake so in rufe da shi zai zama shine na ainihin wato ƙarshe. Wannan abin na ɗaya da nake so in rufe da shi ya zama shine na ainihin wato ƙarshe, ita ce wato a maganar tsaro wacce ta shafi musamman yankin jihar Zamfara. Muna magana akan jihar Zamfara ne yanzu khususan, saboda kusan nan ne inda matsalar ta fara. Duk jihar da kaga abin nan ya shafa, to daga abin ya fara daga Zamfara ne, daga nan duk wanda abin ya shafa ya ainihin wato shafe shi. Kuma inda Allah subhanahu wata'ala zai taimake mu, bincike ya nuna cewa in aka magance matsalar tsaro a jihar Zamfara, kusan an magance kaso 60 ko 70 na matsalar Kaduna da Katsina da Sokoto da Niger, inda za a samu haka. So saboda haka kiran da za mu yi na farko zuwa ga ɓangaren 'yan bindiga, ina wannan ne saboda ni na da tabbacin duk wani ɗan bindiga yanzu da ke Najeriya, inda yana da babban waya, ni na san cewa ya san ni, kuma na san cewa kai da kake zaune a nan gurin, in aka saki saƙo a nan, wallahi saƙon mai yana isa zuwa gare su. Kuma kai ma ka san a Najeriya suke rayuwa, ba a wajen Najeriya suke ba. Kuma yanzu yadda zamani yake na social media yanzu, ai wanda ma ke bangon duniya, in dai da network a gurin, in ka saki saƙo a ɗan Fodio, yana ganin saƙon ko bai gani? To kiran da muke musu, su ji tsoron Allah. Na san yanzu kaka ta yi ku, eh, akwai wasu gurare yanzu amfanin gona ana zuwa a je a ɗebe. Duk inda suke sawa mutane haraji, su ji tsoron Allah su bari. Ɗaya ke da a zo a ce mutum ba zai ɗebe amfanin gonarsa ba, an samu harajin kaza sai ya biya, ko a je gari kawai a zo a sa musu haraji a ce sai ya biya kaza. To lokaci yayi da ya kamata su ji tsoron Allah su bar mutane in sun yi shuka a gona su je su ɗebe. Na faɗa na ce mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, kwanaki BBC sun buga ya ɗauki mataki wajen bibiyar abin da ya shafi lamarin 'yan sa kai. Sannan kuma bincike na ya tabbatar man da cewa dukkan matakin da ya kamata ya ɗauka dangane da 'yan sa kai da koke-koken da ake yi a kansu, ya tabbatar da cewa wallahi zai ɗauki mataki kuma zai bi wannan haƙƙin. Eh, kai, in fact, abinda ma bincike ya nuna, shi kansa gwamnan jihar Zamfaran yana da alaƙa da Fulani ta fuskar mahaifiyarsa. Babansa ne Bahaushe, mahaifiyarsa wa shine abin da muka faɗa muku ai. Muka ce babu wani Bafulatani a arewacin Najeriya da bai da alaƙa da Bahaushe, babu wani Bahaushe da bai da alaƙa da wa. In an ci gaba da wannan rigimar, abinda Allah Maɗaukakin sarki ya hana mu cewa wala taqtulu anfusakum, kar ku kashewa. To lokacin da Bahaushe zai kashe Bafulatani, Bafulatani ya ba kashe Bahaushe, kawo kan mu kawai muke kashewa. Saboda musulmi ya kashe musulmi, sannan waɗanda yake suna da alaƙa da jinsi kusan ɗaya, yini sashi ya tashi yana yaƙarwa, yana yaƙar sashi. Saboda haka tunda ya yi magana ya ce duk wanda yake da wata gudunmawa da zai bayar, wallahi a shirye yake zai karɓi wannan gudunmawar, ba don kuma sai ne jan jihar Zamfara ta zauna lafiya. Ita dai wannan matsala ta tsaro ba shi ya haifar da ita ba, shi ma ga datti wasu gwamnatoci ya sami matsalar ta rigaye shi, ba sai da ya zo ba ne matsalar sannan take a jihar Zamfara, dama kafin ya zo a yi mai akwai ta. Kiran da muke yi, yadda ya roƙa ya ce don Allah duk wanda yake da wata gudunmawa da zai bayar don jihar Zamfara ta zauna lafiya. Mun faɗa kuma muna ƙara maimaita, muka ce 'yan cikin garin Zamfara da wanda suke fatin gwamna da waɗanda ba sa fatin gwamna, su ji tsoron Allah su fifita maslahar rayukan mutane sama da maslahar su ta siyasa. Da haka ko baka fatin gwamna, shi maganar zaman lafiyan da ake yi abu ne da yake da alaƙa da kowa wanda ke rayuwa a jihar.
To dan Allah, duk wanda yake da wata gudunmawa da zai bayar dan jihar nan ta zauna lafiya, dan Allah ya taimaka ya ba da gudunmawa, saboda samun warakar a can ɗaya ne daga cikin samun muma daga nan daga wasu yankunan namu su zauna lafiya. In aka ci gaba da tada ƙura a can, to ƙurar fa ba a san ina kuma za ta ci gaba da me ba, za ta ci gaba da ainihin wato tsayawa ba. Wannan ya sa muke kira ɓangaren 'yan bindigan su ji tsoron Allah, tun da shi ya fara ɗaukan matakan da zai ɗauka dangane da koke-koken da su suke yi. To ya kamata su ba da gudunmawa a matsayinsu na 'yan jiha, su taimaka masa wajen ya zai warware matsala, wanda kuma ba za a iya warware matsalar ba sai lokacin da aka samu tsagaita wuta. Sannan idan kana mai bibiyar haƙƙinka, sannan haƙƙinka zai. Yanzu misali, ɗaya daga cikin ababen da suke kuka da shi su Fulanin nan, cewa akwai gurare da ya kamata a ce an je an kai makarantu, babu. Akwai gurare da ya kamata a ce suna da asibitoci, babu. Kuma eh, da gaske ne, kaga 'yan ƙasa ne, ya kamata a ce an musu wannan. To amma yaya za a yanzu a yi wannan in an ka ci gaba da rigima? Wanda zai je ya gina makaranta a gurin ko ya je ya gina asibiti, ba a zaman lafiya, ya je yanki an masa ya dafi, an dafe shi. To lalla gobe waye zai koma? Kaga hatta makarantun da suke neman aje a yi, hatta asibito da duk wani abu da suke neman aje a yi na ci gaba inda suke rayuwa, dan Allah zai samu ne idan ana zaman lafiya ko ana tashin hankali zai samu? Dole. Kaga yanzu ba gashi nan ba, yanzu wuta ana ta turka-turka, ta sake lalacewa ku. To ana maganan datin ta arewa ce gaba ɗaya, yanzu ana maganan ta wutan Najeriya ce yanzu gaba ɗaya ta samu matsala. Eh, ka gani? Saboda haka dan Allah, wannan shine roƙon da muke. Da haka sai na faɗa nake cewa idan kai ba a jihar Zamfara kake rayuwa ba, kamar yadda yanzu kwanan nan wannan hanyar aka yi ta fama da matsalolinta, hanya ce idan ba Allah subhanahu wata'ala daga Huntuwa zuwa Zamfara ya sa an samu solution ba, abinda za ta lalata hatta kashe tattalin arziki na waɗannan jihohin da jihar Kano, za a yi samun matsala. Dan aka kai hanyar ba tsaro, wanda ke yankin jihar Kebbi, Sokoto da ita Zamfaran ba zai iya tasowa ya je Kano ya siyo kaya ba, ko in direba ya ɗauko kaya zai kai can a samu matsala. Da Allah, kasuwancin da ke yankin zai ƙara samun matsala ko ba zai samu ba? Za a ƙara shiga matsala ko ba za a samu ba? To abin da ya roƙa, waɗanda suke jihar su ji tsoron Allah, a cire maganar siyasa a ajiye a gefe. Duk wanda yake da gudunmawar da zai bayar don jihar ta zauna lafiya ya bayar. Ɗaya kenan. Waɗanda ba a jihar suke zaune ba, don Allah gudunmawa ko ta addu'a ce za ka iya yi, a taimakawa mai girma gwamnan jihar Zamfara da addu'a akan cewa abin da yake na matsalolin nan Allah ya shige masa gaba a kansu don samun sauƙinsa. Saboda haka mu duk abin da gwamnati za ta ɗauko na daidai ana tare, na kurakurai kuma sai dai mu faɗakar, mu yi addu'a, mu ce Allah ya ba su ikon gyarawa. Tsinuwa da la'anta kowa ya san wannan ba hanyar mu ba ne. Saboda haka muna roƙon Allah bi asma'ihil husna wa sifatihil ula. Allah ya riko da hannunsa ya ɗora shi akan daidai. Duk abin da yake yana da sarƙaƙiya da wahalar ganewa cikin wannan lamarin, Allah ya ɗora masa hanyar da zai gane shi ya kuma ba shi ikon yadda zai warware matsalar nan. Allah ka sa shi ne gwamna na ƙarshe da zai zama solution wajen matsalar jihar Zamfara ta zauna lafiya. Wannan shine abin da muke roƙo. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.